Gaskiya ban tsammace shi ba. Saboda haka lokacin da na fara ji, na yi mamaki sannan kuma haɗe da murna. To, na farko dai, ita wannan hukuma, wato ta fina-finai, na tsaya na kalli wato abun dalilin da ya sa aka kafa ta. Da na kalli wa'annan dalilan sai na gane cewa akwai abubuwa wanda lallai lallai a kalle su. Misali kamar yadda fina-finanmu suka yi suna a duniya aka san su, to ya kamata a ce fina-finan nan suna tallafawa wajen wato ƙara buɗe tattalin arzikinmu, a saɓanin yadda da za ki ga mai kawai aka damu da shi ba a damuwa da wani abun. Baya ga haka kuma, wato su waɗanda suke cikin masana'antar fim na Najeriya gaba ɗaya, ya kamata a ce wannan hukuma tana taimakawa wajen ganin cewa ta yi aiki tare da su wajen tallata irin ayyukan da suke yi, wajen ba su gudummawa inda suka gaza. Sannan kuma ta tabbatar da cewa an samu alaƙa ta harkar fina-finai tsakanin ƙasarmu Najeriya da kuma wasu ƙasashe. To duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da zan kalla. Bugu da ƙari kuma akwai wata matsala da ake da shi, kamar idan mutum ya kalli fina-finan da ake yi a Najeriya, ba wai iya arewa ba, har kudu gaba ɗaya in ka lura, cikin kashi 100 za ki kamar kashi 30 zuwa 35 ne suke samun ingancin da ake so. To ya kamata a ce aƙalla 70 zuwa 75 suna da wannan ingancin. To wannan ma zan mai da hankali wajen wannan, wajen ganin cewa wato an ƙaro ilimi, an samu ingantattun kayan aiki, tunda ita hukumar tana iya ba da hayar kayan aiki a cikin farashi mai rahusa. Abin da za a sa rai shi ne gaskiya, da ni da kuma waɗanda na samu a wannan ma'aikatar, muna da wani ƙuduri na ƙoƙarin cewa mun ga mun canja yadda harkar fim yake, mun ƙara haɓaka matsayin harkar fim na Najeriya ya kai wani guri wadda ko'ina a duniya in ana magana za a yi maganar mu. Domin ba wai mu riƙa yin fim da yawa mu tara su ba, a'a. A fina-finan da muke yi ya kasance muna samun abin da ya kamata a ce mun samu sakamakon yi. Ko idan muka kalli ƙasarmu, za mu ga cewa sunan ƙasarmu ya ɓaci akan wasu abubuwa da wasu miyagu suke yi. To ta hanyar fim ɗin nan ma ai za mu iya kankaro martaba da darajar wannan ƙasar tamu. Kamar da na faɗa dai, abu na farko, hulɗar da ke tsakanin ita hukumar da kuma masu shirya fina-finai. Abu shi ne abu na farko. Na biyu shine wannan magana na kaman wajen neman takardar izini ɗaukan fina-finanmu da muka yi a kai irin film festivals, wato kasuwar fina-finai ta duniya. Baya ga haka kuma sai kuma wajen wato ƙaro ilimi saboda fina-finan su ƙara inganci. Abin nan uku su ne abu na farko da muke so mu fara fuskanta. To, saƙo na ga masana'antar Kannywood da Nollywood shine, to, ni dai ɗa ne a cikin wannan masana'antar. Kuma ba wani abu da yanzu nake buƙata kamar wato ainihin haɗin kai na kowa da kowa saboda mu gudu tare mu tsira tare. Masu kallo, ina godiya gare su saboda tafiya da muka dinga yi tare da su, suna kuma ƙaunata da abubuwan da nake yi, shi ya kawo ni har ga wannan matsayi da na kai da kuma irin addu'o'in da suke min. Sannan kuma baya ga haka, sun tsammaci wani sauyi saɓanin yadda suka dinga gani daga fina-finanmu.